Sannan hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ya ma'shar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj." Ya ku taron matasa. Ana an kira matasa ne domin matashi shine yake da buƙatar aure fiye da wanda ya wuce shekarun matashi, shekarun samartaka. Da haka sai a kira matasa, amma kiran ya haɗa da ma wanda ba matashi ba. Manzo Allah ce: "Man istata'a minkumul ba'a", duk wanda ya samu dama zai iya zama da mace, zai iya biya mata haƙƙinta na aure, zai iya bata gurin zama, zai iya ciyar da ita daidai gwargwado, falyatazawwaj, manzo Allah ce ya aure. Kun ga umarni ne manzo Allah yake faɗa, ya aure. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayanin yin auren ya fi sa mutum ya kame ganin shi, ba zai dinga kalle kalle ba na haramun, kuma zai kame gaban shi, ba zai je zuwa ga haramun ba. Wanda kuma ba zai sami iko ba, bai da ba'a din, to manzo Allah ya ce ya azumi, fa innahu lahu wija, azumin zai zama masa kariya da garkuwa. Kun ga wannan hadisi ma yana gwada aure umarni ne kuma addini ne. Da haka wanda Allah madaukakin sarki ya baiwa 'ya'ya mata, ya yi tarbiyyar su har suka kamun zalin girma, ya aurar da su, to ya gode wa Allah, kuma yana da sakamako mai yawa, kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi: duk wanda ya reni 'yan mata guda biyu har suka girma ya aurar da su, manzo Allah ce ranar alkiyama zai zo yana makotaka da ni. To da haka wannan yana nuna mana falalar tarbiyyar yara mata da kula da su har zuwa lokacin da mutum zai aurar da su, ya zama ya aurar da su ga waɗanda suka cancanta.